Game da babanmu ya jawabi da kuma shi shugaba na wannan kwamiti na cewa ita jami'ar APC ta kowa ce. Mu da muke jihar Zamfara, a lokacin da muna gwagwarmaya cewa ina son in yi takara domin jam'iyya ta APC ta samu gwamna, sai zan muka samu wani gwamna wanda ya gabata ya ga yaba da jam'iyyar mu ta APC, ya ga tashi tashi bata ishe shi ba, ba ta iya mai komi, yana ganin tsarin jam'iyyar mu na APC ya na jam'iyya ta yi, ya ce zai dawo jam'iyyar APC. A lokacin wasu shugabanni daga cikinmu suka ce ba su yarda da dawo jam'iyyar APC ba. To da yake ita jam'iyyar APC ba ta kowa ba ce, ita jam'iyya ce wanda kowa na dama ya shiga kuma kana ga dama kai ta. Shi yasa aka ba mu tsohon gwamna mutum ya shigo jam'iyyar APC, kuma da zai shigowa mu da muka yarda ya shigo, sai muka ba shi wurin zama mai kyau ya shigo wannan jam'iyya ta APC, ko muka yi duk abin da ya kamata mu da shi. Na ce mashi ka yi haƙuri, in dai akwai wani wanda ya yarda da tsarin jam'iyyar APC, to wanda ce ma ba su yarda ka dawo ba, to sai sun dawo sun biyo sun san cewa abin da muka yi ba sun zuciya ba ne muka yi, mun yi ne don kai ka ce kana neman gwamna a jam'iyyarka, ciwon gwamna ne ba ma sai an saka zaɓe ba, zai zo ya shiga jam'iyyarka, kaga jam'iyyarka ta ci gaba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane
Domin ya gabatar da jawabin maraba da baki, ya yi ma al'ummar wannan tafiya maraba da kuma al'ummar da ke sauraron a kafafen watsa labarai daban-daban a wannan yankin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma, zan yi jawabi kala biyu. Kalan farko, mai girma shugaban wannan tafiya Alhaji Ahmed Sani Yarima Bakura da 'yan tawagar shi, da ni kuma shugaban wannan jam'iyya na dattawa na shekaru da yawa, alhamdulillahi. Wannan jawabi jawabi ne na alkhairi. Lokacin duk da aka kaddamar da kayan alkhairi da jama'a, wannan ɗan takarar gwamnan mu in Allah ya so ya yarda, ni yaka kira yana kaddamar da su tun kafin yau, tun yana cewa na local government nika zuwa birnin Magaji ya sa in kaddamar da siminti, kwanon ruhu da sauran kayayyaki na tallafa ma jama'a, masallatai da makarantu da wancan lokaci. Wannan lokaci ya wuce, ya kama shi ta yi gaba, shi kuma Allah cikin iko ne ya ƙara buɗa mai, ya zo ya zama ɗan majalisar tarayya. Nan mun buɗe ƙaddamar da kaya da bare da bare can da bare can da bare can. Kayan nan da aka buɗe gwargwado da 'yan jama'iyya ta da waɗanda ba su jama'iyya ta sun amfana da wannan kaya. Kuma yanzu cikin ikon Allah gashi ana wuya na wuya na kaina kaina, hali ya ɓaci, ana neman tallafi ko ta ina. Allah ya ba shi iko ya yi wannan tallafi a wannan lokaci mai albarka. Wannan tallafi da ɗan majalisar mu zai yi ko kuma da za a yi yanzu, Allah saka mai da alkhairi. Dama jama'a, siyasa amfaninta a sa mutanen kirki, waɗanda na san girman mutane, waɗanda ka samuwa mutane su samu, shi ya amfani da siyasa. Wannan zon namu wanda ya ƙunshi Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi da sauran ƙananan hukumomin guda 14 za su amfana da waɗannan kayayyaki yanzu insha Allah. Wannan aiki da Aminu ka yi, Aiki ne wanda yake ko ka yi shi babban kujera, ko ka yi shi babban kujera, to ya yi ka alheri. Ko ka yi shi babban kujera, to ya yi ka alheri. Don haka ina kira ga sauran 'yan siyasa masu cewa za su raba kaya su ɗora tsambare, kada a ba ɗan gidan wane, kada a ba ɗan gidan wane, kada a ba ɗan gidan wane. Amma sun mance da ranar zaɓe waɗanda mutanen su ne ka zuwa su yi dangazo da noma su zaɓe su. Sai an cimma ci sannan za a ce banda wane, kakkusawa ne, kakkusawa ne. To ina kira gare su, wannan jama'iyya ba haka an ka ƙawata ba, mu ka ƙawata ba, mu ƙawata haka ba. Inda mun mata irin wannan kani, wallahi da bata kawo haka ba. Muna kawai APC, kowa ya sani ta koma APP, ANPP, APC. Mun kuma akwai wanda ka gaddama ba mu muka kawo wannan jama'iyya ba, yanzu ga ni nan tunda Allah ya raya ni na kawo. Ya ce a'a ba gaskiya ba ne. Shugaban wannan jama'iyya na farko Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorawa. Mu an muƙarabbai ne, haka ake tafe da alheri. A ba wanga, a ba wanga, wanda bai samu ba a bashi gobe bai samu insha Allah. Da matar ku ɗan jama'iyyar da ku riƙa dan takarar ka. Wannan alheri da ya kai ku ta addu'a Allah ya ƙara mai girma kuma Allah ya ƙara mai daraja. Kuma wannan mutane da suka halarta wannan wuri muna godiya ƙwarai wanda kowa zo ya zo nan lafiya, to Allah ya sauke shi lafiya. Mai girma ɗan majalisa, kai ta haƙuri da mutanen ka. Sha'anin siyasa kowa ya sani sai an yi haƙuri. Mutane za su ta kawo ƙananan maganganu, wasu na gaskiya ne, wasu na ƙarya ne. To kada ka yarda wanda duk kake tare da shi wani ya kawo ma ɓatanci ne ka yarda. Ka tsaya tsaye tsayin daka, duk inda Allah ya kai hannunka na alheri ka jefa, kar ka damu da wani. Wannan tagigi da ka gani farawa ce, insha Allah sai an yi tagigin da ya lunkuwan gasa dubu in Allah ya so. Da fatan Allah ya sa a yi wannan aiki lafiya, kuma Allah ya sa a ƙare shi lafiya. Assalamu alaikum.
Jawabi kenan na maraba da baƙi wanda mai girma shugaban kwamitin dattawa na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alhaji Lala Bakar Mutanen Ƙaura, kuma tsohon shugabanta ya gabatar a wajen wannan gangamin taro na ƙaddamar da raba kayayyakin abinci na tallafin azumi, in ji mai girma ɗan wasu wakilai tarayya a mahaifiyar Nabin Dr. Aminu Muhammad Sani Jaji, garkuwar birnin Magaji. Da wannan, Your Excellency, da wasu ne ka za mu gayyaci shugaban kwamitin dukkanin wani kwamiti da gidan tafiyar Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, wato Chairman of Coordinating Committee na Honorable Aminu Sani Jaji, da girma tsohon shugaban gwamnatin Tsafe kuma tsohon kwamishina Alhaji Aliyu Abubakar MC, ɗan masanin Tsafe, domin ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ga mai tsafar kai ne.
وصلى الله على نبينا الكريم. Mai girma
Ga Musa fata nan na
ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, kuma ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya ta mu mai albarka ta APC. Mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma a yanzu jagoran dattawa na jam'iyyar APC na wannan jiha, masu girma tsofaffin kwamishinoni da suke a wannan wuri, masu girma tsofaffin shugabanni na ƙananan hukumomi da suke a wannan wuri tare da tsofaffin kansilolinsu, masu girma masu riƙe da makamai na jam'iyyar APC a wannan jiha, tun daga mataki na jiha, na ƙaramar hukuma da mataki na mazaku da suke a wannan wuri tare da mu, Manya-manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana 2 ga watan azumi na watan Ramadan na wannan shekara da muka haɗu a wannan wuri domin ƙaddamar da abinci zuwa ga bayan Allah na wannan jiha wanda Honorable Aminu Sani Jaji ya tanada. Kamar yadda kuka sani, shekara da shekaru ba yau ya fara ba. Daga lokacin da Allah ya ba shi dama ya zama wakili na ƙananan hukumomi guda biyu, Birnin Magaji da Ƙauren Namoda, a shekara ta 2015, 2016 ya fara irin wannan aiki, kuma har yanzu bai fasa. Kuma ya fara wannan aiki kafin ma ya yi tunanin zai nemi buƙata ta zama gwamna a wannan jiha. Saboda haka ba saboda yana neman gwamna ba ne yake wannan aiki. Kamar yadda kuke gani, ya saba ma tsari na wasu 'yan siyasa da ba sa iya tallafa wa mutane su san da suke da buƙata a wurinsu. Al'umma, a yau mun haɗu a wannan wuri a yau. Mai girma ɗan majalisa zai raba abinci wanda ya kai adadin mota tirela 35 zuwa ga al'ummar wannan jiha. Wannan abinci an yi tsari na jinsi na al'umma da za su amfana. Daga cikin tsare-tsaren da aka yi, akwai marayu a kowace ƙaramar hukuma wanda waɗannan kwamitotan su ne za su fitar da sunayen marayun nan wanda za su amfana da wannan abinci. Akwai mata, banda mata da suke cikin jam'iyya da mata da suke cikin ƙungiyoyi na kamfen kwamiti na Jaji, akwai mata da za a zaƙalo su a wannan ƙaramar hukuma wanda su ma za su amfana da wannan tsari. Akwai matasa a kowace ƙaramar hukuma, sannan akwai uwayenmu malaman addini, sannan akwai sauran ƙungiyoyi wanda suke tafiyar da tsari na wannan siyasa tamu ko kuma na wannan gwagwarmaya tamu, wanda kowane mataki na jiha, na ƙaramar hukuma, na mazaɓu har zuwa na rumfuna, su ma suna da nasu kaso a cikin wannan tsari. Wayannan kwamitocin wanda suke tafiyar da wannan siyasar tamu su ne suke da alhakin kai wannan sako zuwa ga al'ummomin ƙananan hukumominsu. Shi yasa su ma suna da nasu tsari, suna da nasu tanadi wanda muna kyautata zaton zai kauda idanunsu daga saƙon da aka ba su zuwa ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma tasu.
Allah shi kaddara. Allah shi ƙara mai rabo.
Kamar yadda na cera muku, duka in an haɗa wannan zai baka tirela 35 na abinci wanda za a raba a wannan wuri da muke tare da ku. A yanzu haka akwai ƙananan hukumomin da abincinsu yana da hannunsu. Akwai kuma ƙananan hukumomin da kuna gani ga sunan yanzu an sa a mota, in an ƙare za a fara kai shi ƙananan hukumomi. Kowace ƙaramar hukuma tana da nata kwamiti, kuma kowane kwamiti za a ba shi tsarin kamar yadda ne bayani yanzu wanda zai je ya aiwatar zuwa ga ƙananan hukumomin shi. Banda ƙananan hukumomi guda biyu Wa'anda Bahaushe na cewa ko ɗaki a ƙure ɗaki. Mutanen Ƙaura da Birnin Magaji, wannan ɗan majalisar su ne, su suka jefa mashi ƙuri'a, su yake wakilta, amma tsarin suna na daban ne, kuma tsarin suna hannun shi. Mu tsarin mu na ƙananan hukumomi 12 ne muka yi, wa'anda kamar yadda aka saba duk shekara Honorable Aminu Sani Jaji yana aika musu da irin wannan sako na alheri zuwa gare su. Ina kira ga shugabanni da kwamitoci da aka ba wannan aiki. Na farko, ku ji tsoron Allah. Wannan lokaci da muke cikin shi lokaci ne da ana buƙatar kowane mahaluki ya yi amfani da kaɗan da Allah ya bashi. Kamar yadda kuke gani, Honorable Aminu Sani Jaji ɗan majalisa ne mai wakiltar ƙananan hukumomi guda biyu. Ba mai kuɗi ba ne, amma mai zuciya ne, mai kishin al'umma ne. Da kaɗan da Allah ya bashi shi ne ya zo zai yi wannan aiki. So muna kira ga sauran al'umma da sauran shugabanni da wannan lokaci kowa ya fito, da ma jama'ar da suke nan, kowa ya fito da abin da Allah ya hore mashi ya taimaka ma ko da makwabcin ka ne kwana ɗaya, domin mutane al'umma suna cikin mabuƙacin taimako, musamman a irin wannan yanayi na tsadar rayuwa da muke ciki a wannan lokaci da muka samu kanmu. Abu na biyu shine ina ƙara jaddada muku musamman shugabannin kwamitota da aka ba wannan aiki. Muna ƙara jaddada muku da babban murya cewa wannan amana ce, kamar yadda mu ma aka ba mu wannan amana, mu kuma muka hannanta muku wannan amana. Ina ƙara jaddada muku cewa ba za mu yi lamuni ga kowane kwamiti na ƙaramar hukuma ba da muka same su. Malam, ka saurara. Duk kwamitin da muka samu da almundahana da saba ma ƙa'ida ko tauye haƙƙin al'ummar nan da aka bayar saƙo, to ina ƙara jaddada muku ‘yan uwa cewa wannan babban kwamiti ba zai lamuni zuwa ga waɗannan shugabanni ba. Kuma za mu faɗa ma mutanen wannan ƙaramar hukuma cewa ga mutanen da muka ba amana su kawo muku, kuma su ne suka ci amana ku, domin mutanen ƙaramar hukuma ka su tabbatar da cewa kai ba mutumin kirki ba ne. Babu ko shakka, ina gaya muku, a matakinmu na shugabanni na jiha na wannan aiki, wallahi ba za mu lamunce ma duk wani kwamiti da ya yi almundahana ko ya karkatar da kayan nan zuwa ga inda muka ce kai su ba. Ina muku rantsuwa da Allah, sai dai in bayani bai zo gare ni ba. Saboda haka ina jaddada muku ne domin kauce ma abin da zai biyo baya idan ka ci amana na wannan amana da za a baka. Al'ummar jihar Zamfara, muna ƙara tabbata muku cikin tsarin nan, kamar yadda tsohon shugaban jam'iyya ya faɗi, akwai shugabannin jam'iyya mataki na jiha, mataki na ƙaramar hukuma da mataki na mazaɓa. To abin da muka ce shine duk wanda Allah ya sa sunansa na ciki, Allah ya sani. Honorable Aminu Sani Jaji ko ni ko 'yan kwamiti, babu wanda ya zauna ya fitar da sunaye na 'ya'yan jam'iyya waɗanda za su amfani da wannan tallafi, amma mun fitar da tsari na shugabanci. Kuma muna kira ga wannan kwamiti, duk wanda ya je ƙaramar hukumar shi, kada ka ce wani sunan shi na ciki amma baya goyon bayan Honorable Aminu Sani Jaji, ka hana shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya raba ya hana ka, kai in ka raba ka bashi. Idan sun ce sun cire wani shugaba daga cikin tallafi nasu wanda ke goyon bayan Aminu Jaji, to sun cire shi ne daga tallafi domin nasu ne.
Kai in ka zo ka raba ka ba nasu, amma ba sun cire shi ba ne daga shugabancin da Allah ya bashi da jam'iyya. Duk ɗan jam'iyyar APC da ke da mukami a cikin wannan jam'iyyar yana da iko da dama da zai zaɓi ɗan takarar da ya cancanta ya goya mashi baya. Duk ɗan jam'iyyar APC da ke da mukami a mataki na APC ya ce yana goyon bayan Aliyu Jaji akan buƙatarsa da yake da ita, to babu wani ɗan jam'iyya komin girman shi da ya ce ya cire ka daga wannan mukami. Zaɓen da aka yi, sai kuma zaɓe ya dawo, an sake zaɓe, an sauke ka, shi kenan ka sauke. In kuma ka koma kana nan kan mukamin ka. Ɗan jam'iyya da babba da ƙarami 'ya'yan jam'iyya ne ko matsayinsu guda. Ina so in ƙara jaddada muku cewa 'ya'yan jam'iyya ko shugabannin jam'iyya, ku fito ku goyi bayan wannan tafiya. Wannan tafiya tafiya ce da za ta kawo sauyi na alheri a cikin jam'iyyar APC. Wannan tafiya tafiya ce da za mu, in Allah ya ba mu mulkin jihar Zamfara, muna da manufofi na alheri ga 'ya'yan jihar Zamfara da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC. Kamar yadda kuka sani, Aminu Sani Jaji ɗan siyasa ne ƙwararre, ya riƙa muƙamin shugabanci na mataki na jam'iyya a ƙaramar hukuma, sannan ya riƙa shugaban ƙaramar hukuma. In kun dibi dukkanin makarraban da ke bayan shi, 'yan siyasa ne ƙwararri da suka san damuwar al'ummar wannan jiha, da suka san matsalolin al'ummar da ke tare da su. Shi yasa muka ce in Allah ya yarda, da shawarwarin da yake da su nashi wanda ya tsara, idan Allah ya ba shi shugabancin wannan jiha, da waɗanda muke da su, za mu haɗu mu tabbatar da cewa jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara an samu canji na alheri, an yi abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba na rayuwar al'ummar wannan jiha. Daga ƙarshe, ina so in yi amfani da wannan dama. Haɗuwar mu a wannan wuri aikin alheri da ya kawo zuwa ga al'umma. Ya Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwa ta alheri, muna tawassuli da wannan aiki na alheri. Allah, ka san abin da ke damuwar wannan jiha. Allah, ka yaye mana wannan musiba da ta addabi wannan jiha.
Amin.
Ƴan uwa musulmi, mu dukufa mu ci gaba da addu'o'i. Jihar Zamfara ita ce jihar mu, ba mu da wata jiha da ta kai ta. Sannan ba mu iya yin siyasa mu a matsayin mu na 'yan siyasa idan al'ummar jihar Zamfara ba su zaune lafiya. So ina ƙara amfani da wannan dama in jawo hankalin mutane cewa mu kauce ma siyasantar da harkar tsaron da ta shafi al'ummar wannan jiha. Mu yi don Allah, mu bari don Allah, mu kyautata zukatanmu, mu sa ikhlasi. In Allah ya so, Allah zai gyara mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jawabi kenan daga shugaban coordinating committees gaba ɗaya na gidan tafiyar Jajiya wannan jiha ta Zamfara, da girma ɗan masanin Tsafe, Alhaji Aliyu Abubakar MC. Wajen tanadi da ya faɗa ɗaya bayan ɗaya, tun daga jagorori na jam'iyya zuwa ga ƙananan hukumomi, zuwa ga mazaɓu da kuma rumfunoni da ƙungiyoyi na maza, matasa, mata da ɗaiɗaikun al'umma da dama da za su amfana daga cikin wannan tirela-tirela ta abinci kan guda 35, in ji Raɗin Honorable Aminu Sani Jaji. Allah ya saka miki da alheri. Kafin jagora wannan tafiya ya taso, muna roƙon abu guda don Allah. Yadda mutane suke tsani a haka, don Allah su bari ya yi jawabi ya kammala, ya je da kai ne ya kaddamar da wannan rabo, ya dawo ya zauna a ci gaba da program. Muna roƙon da Allah a ba da haɗin kai. Kada jami'an tsaro su yi aikin su wani ya ga an musguna mashi. Muna roƙon wannan haɗin kai. Da wannan nake amfani da wannan dama in gayyato jagoran wani ayari, jagoran tafiyar gidan Jajiya, ɗan takarar gwamna na jihar Zamfara, ɗan majalisa kawai kyacce ƙananan komin ɗaya da birnin Magaji a masu wakilai tarayya, Shugaban kwamitin kula da asusun tallafi na kula da al'ummomi na Najeriya, His Excellency ya da Honorable Aminu Sani Jaji, garkuwar birnin Magaji, garkuwar matasan Najeriya, domin ya gabatar da jawabinsa, daga bisani kuma ya kaddamar da rabon wannan tallafi na kayan abinci tirela 35. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، ubanmu kuma shugaban kwamitin dattawa na APC, kuma tsohon shugaban jami'ar APC na jihar Zamfara, Alhaji Lawan Abubakar na gaban Kauran Namoda, shugaban kwamitin coordinating kwamiti na wannan gida, Alhaji Ali Abubakar ɗan masanin Tsafe, ainihin shugabanni na ƙananan hukumomi da kwamishinoni da masu ba da shawara, shugabannin ƙungiyoyi da suke wannan wuri, musamman Jaji Foundation, Jaji Standing Committee, Jaji Lifeline, Jaji Network, Jaji Vanguard, Jaji Volunteer, Jaji Care, Jaji House to House, Jaji Gida Gida da sauran kwamitota, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan wata mai albarka, mai alfarma, wata na Ramadan, wanda Allah cikin ikon shi ya nuna mana kadaruwa ko saduwa a cikin wannan watan. Abin da ya kamata dukkan mu mu hankalta a kai shine ba ƙaramar baiwa ba ce ka azumci azumin wata shekara kuma ka sake ganin wani Ramadan. Daidai wannan lokaci, bancin mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana da kyau mu amfani da wannan wata mai alfarma domin mu zama masu ibada, masu kyautata mu'amala, masu taimaka ma juna, masu kuma umarni da wannan dama domin yin addu'o'i ga wannan jiha tamu, musamman halin da muka samu kanmu na rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da sauran wasu abubuwa masu tara kama da haka, wanda idan muka koma ma Allah muka nemi yaye wannan damuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai yaye mana kuma zai kawo mana sauƙi. Kamar yadda muka sani cewa wannan matsala na rashin tsaro matsala ne wanda ta fi ƙarfin kowa, ko ba matsala ba ce wanda za a saka siyasa a kai. A koyaushe ina kira ga al'umma cewa a duk lokacin da gwamnati ta zo, kada hukuma ta sha bamban da jam'iyyarka, idan ana tsari wanda ya shafi harkar tsaro, ya kamata ka ba da iya gudunmawarka, iya goyon bayanka ga wannan shirarwa na gwamnati domin a samu zaman lahiya, domin mutane su samu iko da dama na zuwa harkokinsu na yau da kullum, natsuwa da aminci a garuruwanmu. Yau an waye gari kowa baya da sukuni, kowa baya da walwala saboda al'amura na rashin tsaro. Kamar yadda muka sani cewa akwai kwamiti da gwamnati kaddamar na kwamiti na askarawa, wanda banci wani abu da ya faru a garin Mada wanda ana ta cece kuce, wanda abu da ya kamata matsayin mu na shugabanni na al'umma mu jawo hankalin al'umma cewa mun sani akan samu mutane su yi ba daidai ba a ko'ina, ana samun haka. Shi yasa hukumar 'yan sanda akwai hukuma mai kula da ladabtar da mutane, akwai shi a sojoji, akwai shi kowane ɓangare na jami'an tsaro. Don haka ba shi zai sa a ce sauran mutanen da suke wannan aiki na taimaka ma al'umma ba, waɗanda ba bara gurbi daga cikinsu ba, bai kamata a ce a ya zama mutane su ramusar da su ba ko kuma su tsangwame su. Kamata ya ita gwamnati ta gane waɗanda ake zargi su yi laifi ta hukunta su, su kuma mutanen da ke aikin nan tsakaninsu da Allah Don kawo nasara da samun nasara akan harkar tsaro, ba inganta masu suna al'umma, kuma su ba su gudunmawa, su ba su taimako, su ba su tallafi domin a samu wannan matsala ta zama tarihi a wannan jiha ta musu. Kamar yadda muka sani cewa ba lokaci ba ne na siyasa, ina lokaci ne na ƙoƙari a ga cewa ita jam'iyya, musamman jam'iyyar mu ta APC, an ci gaba da haɗa kan 'ya'yan wannan jam'iyya bisa ga waƙiya da Allah ya ƙara aiko mana da ita. Ta faru gare mu a shekara ta 2019, wadda ta zama sanadiyyar muka rasa duk wani mukami da ya kamata a ce an samu a jam'iyyar APC, saboda mun kasa daidaitawa ko kuma mun kasa yin abun da ya kamata, ko kuma shugabanni su yi wani abu wanda na son zuciya ne kuma ya haɗa dukkan asarar da aka yi a jam'iyyar APC. Haka kuma a shekara ta 2023 kuma jam'iyyar APC ta sake samun wannan matsala a mataki na zaɓen gwamna. Shi yasa muka ga cewa a koyaushe kiran da muke yi, mu zama masu junanmu da ƙaunar junanmu da kuma ƙoƙarin kauce wa yin kalamai waɗanda ba su kamata ba tsakanin junanmu, saboda za a waye gari a ce kuma ga mun zo mun haɗu a jam'iyya ɗaya. Nakan ba da wani misali: lokacin da tsohon gwamna Matawalle yana kan karaga, akwai lokacin da ce shi da kai ne zai sa takalmi ne ya je Maura ya kamo Abdulaziz Yari Abubakar Shettiman Maura. Amma kuma sai da aka waye gari aka haɗe waje ɗaya, wani gwamnati ɗauki duk harkar nasara ta cin zaɓe ne na shekara ta 2023, ya yarda aminta kuma ya damƙa mashi wannan abu. Kuma kaga da ba irin wannan amincin da haka ba ta kasance ba. To kaga irin waɗancan kalaman wani lokaci su suke haifar da zukata zargi cewa ko dai dan namuwa da kalaman da na yi baya shi yasa bai aikin da ya kamata a yi ba. To amma dai mun san cewa duka 'ya'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya na jihar Zamfara kowa ya gwargwara abin da ya kamata ya yi, illa dai mu ne ya kamata mu koma mu san cewa Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, lokacin da ya so, kuma lokacin da ya ga dama. Don haka ba ƙarfi ba ne, ba dukiya ba ce, ba kuma ƙarfin mulki ba ne, illa dai Allah akwai abin da yake so mu gane. Shi yasa ya muna abin da ya muna a 2019 muka rasa. Ya yi tunanin kowa yana ganin cewa kamar mun fahimci menene ake buƙatar mu yi, shine na mu haɗa kai, amma ba tare da yin alfahari cewa mun isa ba. Sai zan muka haɗa kan gaba ɗanmu, amma sai muka jin cewa wanda yake gwamna bai isa komi ba. Sai Allah ya zo ya anshe mulkin hannunmu, duk da haɗuwar da muka yi, duk da ƙarfin da muka gani muke da shi, sai Allah ya hana mana. So wannan yana kira ga 'ya'yan jami'ar APC mu ga masu tawali'u wurin duk wani abu da muke nema wurin Allah subhanahu wataala, to mu fuskanci Allah da abun, kuma mai da shi ɗaya ke iya biyan wannan abun, ba wani ba. Game da babanmu ya yi jawabi da kuma shi shugaba na wannan kwamiti na cewa ita jami'ar APC ta kowa ce. Mu da muke jihar Zamfara, a lokacin da muna gwagwarmaya cewa ina son in yi takara domin jam'iyya ta APC ta samu gwamna, sai zan muka samu wani gwamna wanda ya gabata ya ga yaba da jam'iyyar mu ta APC, ya ga tashi tashi bata ishe shi ba, ba ta iya mai komi, yana ganin tsarin jam'iyyar mu na APC ya na jam'iyya ta yi, ya ce zai dawo jam'iyyar APC. A lokacin wasu shugabanni daga cikinmu suka ce ba su yarda da dawo jam'iyyar APC ba. To da yake ita jam'iyyar APC ba ta kowa ba ce, ita jam'iyya ce wanda kowa na dama ya shiga kuma kana ga dama kai ta. Shi yasa aka ba mu tsohon gwamna mutum ya shigo jam'iyyar APC, kuma da zai shigowa mu da muka yarda ya shigo, sai muka ba shi wurin zama mai kyau ya shigo wannan jam'iyya ta APC, ko muka yi duk abin da ya kamata mu da shi. Na ce mashi ka yi haƙuri, in dai akwai wani wanda ya yarda da tsarin jam'iyyar APC, to wanda ce ma ba su yarda ka dawo ba, to sai sun dawo sun biyo sun san cewa abin da muka yi ba son zuciya ba ne muka yi, mun yi ne don kai ka ce kana neman gwamna a jam'iyyarka, ciwon gwamna ne ba ma sai an saka zaɓe ba, zai zo ya shiga jam'iyyarka, kaga jam'iyyarka ta ci gaba. Su wannan ne ya kamata mutane su san cewa jam'iyya ba ta kowa ba ce, ba kamfani ba ne, za ka ba mai iya cire ka ko ba mai sa kai shi. Za ka a san da wannan. Amma dai kiran da shugabanni suka yi cewa Don Allah, dukkan abin da yake da shi na taimaka ma ɗan ko naka na kanka, to kada ka ce wani bai taya tare da kai, ka taimake shi, musamman a wannan wata da muke ciki mai albarka. Ni wajibi ne gare ni, mahi yawancin mutane waɗanda suke tare da tsohon gwamnati, mu muka ba su wurin zama ko muka ba su kayan aiki da za su, waɗanda su ne muka ba ga motoci ku je ku yi aiki don ciyar da jami'ar APC gaba. To ya za a yi yanzu kuma a ce a zo da abu rago mu ce kada ba da su ba? Ba wannan gidan ba. Mu kowa ɗan jami'ar APC namu ne, muna tare da su, kuma muna wata cewa ku kuma da kuke wakilan a mataki daban-daban, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun taimake su, kun zauna da su, kun ganar da su, kuma za su fahimce ku. Gwargwado dai su shugabanni na APC na local government 14, kusan 11 daga cikinsu babu wani lokaci da ba su isar da saƙo zuwa gare ni ko kuma su kira ni bisa ga cewa su ba za su mance taimakon da aka musu ba. Sanda aka hana su a APC, aka hana mai gidan su a APC, muka ba su dama suka shigo APC. Wasu suna ganin cewa wanda ya baka wurin kwana, to babu randa za su je suna iya barin wannan abu, amma suna son su tsaya tare da sauran mutanen su fahimtar da su muhimmancin bin jam'iyyar APC da kuma shugabanci na jam'iyyar APC. Sai nake to ina ba mu shawara su zama kamar irin mu lokacin da muke shugabanci na jam'iyyar APC. Lokacin Allah ya sa maka mana wannan wuri, muna tare da shi da kuma sauran shugabanni na jam'iyyar APC, ga Isaka ajiye nan, ga Shehu je nan, duka suna nan. Kamin zaɓen 2011, irin wannan matsalar da muke da ita muka hango ta, muka hakalto ta. Mu shugabannin jam'iyyar APC mu 14 muka zauna muka yi mitin. Guda daga cikin za a taya, sai Allah ya samu lalurar rashin lafiya, bai samu zuwa ba. Sai muka nemi 13, muka isko shi ubanmu, jagoran tafiyar siyasa jihar Zamfara, Sardaunan Zamfara, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura. Muka ce cikin irin azumi ne muka same shi, muka ce ranka da mun zo muna son ganin ku. Ya ce da ni da nace da kai da ɗan takararmu na jami'ar ANPP Abdulaziz Yari Abubakar, muna son ganin ku, akwai wani abu muke son mu tattauna. Ya ce mene ne? Mun ce ranka da mun riga mun alƙawari ba abun da za mu faɗa ma wani daga cikin ku ba tare da mu haɗa hukumi ba. Allah ya sa shi ai kusa shi cikin mayan da aka zanna da su lokacin na ma'ajin jam'iyyar ANPP na ƙasa, su uku muka zauna da su, muka ce to ga wani abu ya tunkaro jam'iyyar ANPP wanda zai iya cutar da wannan tahiyar ko da kobancin mai nasara, saboda mutane suna cewa akwai bambanci tsakanin da Abdulaziz, sun ma ba a yi zaɓe ba. Wannan abin mu sanin mu Abdulaziz matsin ɗaya yake gare ka, to mu san dalilin da ya kawo maganar bambanci tsakanin ɗa da uba ba. Ya samu ka haɗa hukumu ku faɗa mana wani irin bambanci ne, saboda mu ba ma son mu je mu isar da saƙo wanda zai tarwatsa kan mutane. Mu dai muna wannan tahiya saboda mun ga ku ku yarda da cewa a yi wannan tahiya ta one time bisa ga tsari na addini da al'umma. To tsari na addini da al'umma, to irin wannan abun da suke tasowa muka faɗa ma kowa daga cikinsu, wannan ana ganin cewa na kusa da su ne su ka asasa wannan abu, sai da muka masu bayani ɗaya bayan ɗaya. Daga baya aka zo aka kira aka rinta abin da kamata a daidaita. Wannan ɗaya daga cikin shafin da su camo ma na jam'iyyar APC a yau. Na ce lokacin da girma ciyaman na jam'iyyar APC ANPP na jiha suka kira mu mutum a Sokoto, da lokacin mun ga akwai wani tsari da muna ganin cewa bai yi daidai kuma da wannan abu na addini da al'umma ba, muka ce mu dai ciyamoma na jam'iyyar ANPP na local government 12 ba za mu halarci wannan mitin ba. Su ma biyu da za su zo su yi mitin tare da ku, za ku fahimci cewa mu a ɗiyan jam'iyyar ANPP ko muka so a yi nasara ko muka so Abdullahi zama gwamna. Da ƙarshe da ba mu zo mitin nan ba, saboda sun damu da nasarar ANPP, sun damu da al'ummar jihar Zamfara, suka kira mu aka zauna da mu, suka je menene muka ce in an ce za a yi abu don Allah bisa taki na addini da al'umma, to akwai abin da ya zama wajibi a bashi, akwai abin da ya zama kuma wajibi a yi shi. Suka ɗauki alƙawari suka yi shi. Mun ci to yanzu za mu je mu tabbatar da nasarar Abdulaziz a mataki na local government 14 da ruhunan zaɓe 2,506 a cikin mazaɓu 143 da bakwai.
Wannan sai da muka haka da su suka ba mu wannan tabbaci, kana aka zo aka yi nasara. To ta yadda muka zo haka a kai, muna yi muna ba shugabannin shawara. Ya sani kuma lokacin da aka yi nasara, shi mai girma ciyaman na jiha ba isa ka ajiya nan, aka zo maganar taki da za a fara baya, aka zo da tsari, muka ce mai girma gwamna, Allah ya baka mulki, mun zo da cewa addinin al'umma, tsarin da muka yi kamfen a kai ne kada ya zama yaudara mu canza. Mu ba za mu je mu da taki ba sai ka yarda da cewa abin da muka tsara wanda muka kai ƙarshe da kai da babanka Yariman Bakura za a sai da taki naira dubu dubu, to sai ya yarda haka za mu ɗauka taki mu kai a ga al'umma. Aka yi haka kana aka ɗauka haka. To da haka duk wani shugaba na jam'iyya ba shi ya kamata ya zama ɗan anshin shatan wani ba, shi ya kamata ya zama wanda zai taimakawa wurin gyara ɗabi'a da tarbiyyar mutane, musamman na 'ya'yan jam'iyyar APC da mu mun gina ta kan addini da al'umma. Ko da aka zo da APC an isko da namu take ko muna na akan haka. Haka al'umma, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gida lahiya. Allah ya karɓi dukkan waɗannan ibadodi namu. Allah ya zo da ƙasar mu lafiya. Allah ya zo da jihar Zamfara lahiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da goyon baya da suka bayar domin ganin an yi wannan kaddamar da rarraban wannan kayayyakin tallafi na abinci lafiya kuma an kare lafiya. Mai ma Allah subhanahu wata'ala godiya ƙwarai da gaske akan wannan ƙoƙari shi Right Honorable Aminu Sani Jaji ya samar da al'ummar jihar Zamfara. Kana ga wannan yanayi da ake ciki, a ce an samar da tirela 35 ta abinci, wadda kowace tirela in ka duba shinkafa da aka buga kuɗin za su kai naira miliyan 40. Ko haka muka yi ga wannan hali da ake ciki. To za mu iya cewa muna godiya ƙwarai da gaske da ya bashi wannan kudura da basira zai samar da wannan tallafi domin ya tallafa ma 'yan siyasa da al'umma da ɗaiɗaiku da ma gajiyayyu ganin sun samu abinci a cikin wannan wata mai alfarma na azumi. Don haka abin da muke godiya kuma shine al'ummomi tun daga yammacin Zamfara, gabas ɗinta, kudu da arewa da suka zo suka halarci wannan biki, kaga ƙwarai da gaske sun nuna soyayya da ƙauna ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am. To sai dai mu yi godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan dama domin mu halarci wannan gagarumin taro na ba da wannan tallafi na kayayyakin abinci da Right Honorable Aminu Sani Jaji ya kaddamar. Kana ga tirela guda 35 aka samu, wanda kusan tirela guda an kaba kuɗin yau za ta iya kaiwa naira miliyan 40 har sau 35 ga yadda yanayi da ake ciki na abinci. Kaga al'umma ne aka tallafa ma domin a taimaka musu samu abincin da za su ci. Da su kansu 'yan siyasa da ake ma hidima da al'umma, maza, mata, matasa da gajiyayyu, ga suna an gayyato ko ina, kuma an yi tsari ta yadda kowa zai samu wannan tallafi. Abun a kuma farin ciki shine kana ga mutane tun daga ita yammacin Zamfara, gabas, kudu da arewa, kowa da aka gayyata sun halaro wannan wuri, maye maye mahimman jama'a da dama da suka halarci wannan wuri. Muna yi musu godiya ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai kowa gidansa lafiya. Tsarin da aka yi, har mu 'yan jarida ba za a mu a baya ba wajen wannan tallafi domin kawo da manufar yada ganin al'umma sun fahimci me ake yi a jihar Zamfara. 'Yan siyasa, al'ummomi da shugabanni da dama, kowa na iya nashi ƙoƙari. Za mu iya cewa a faɗin arewacin Najeriya babu wata jiha da al'umma ke samun tallafi na abinci irin jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai da gaske.